Ka taɓa lura cewa kana jiran lokacin da za ka ji motivation kafin ka fara? Amma gaskiya ita ce, in dai kana jiran hakan, to za ka yi ta jira ne na har abada. Motivation kamar fitila ne, yana haskawa ne na ɗan lokaci sannan kuma sai ya mutu. Yau kana jin ƙwarin gwiwa, gobe kuma babu wannan ƙwarin gwiwar. Wannan shi ake kira da motivation. Amma discipline kuwa shine abin da yake aiki ko da baka jin komai. Shine abin da yake sa ka tashi ka yi abin da ya dace, ko kana so ko baka so, kana jin daɗin sa ko da a ce baka jin daɗin wannan abun. Wannan shine discipline. Ɗalibi mai jiran motivation sau da yawa baya karatu, amma kuma wanda yake da discipline kullum yana karatu ko da a ce baya jin daɗin wannan karatun. Haka zalika a kasuwanci ma haka yake, wanda yake jira ya ji ƙarfi galibi baya samun kuɗi. Amma wanda yake da tsarin aiki, discipline, shine yake cin nasara. Ga abubuwa guda biyar da za ka bi domin ka gina discipline akan abin da kake yi. Na ɗaya shine ka fara da ƙaramin abu, kada ka jira perfect time. Abu na biyu shine ka ƙa'ide lokaci, misali kowace rana, kowane minti, kowane awa. Abu na uku shine ka tilasta wa kanka ko da a ce baka jin daɗi ka yi wannan abun. Abu na huɗu shine ka daina ba kanka excuse, ka yanke shawara kawai. Abu na biyar shine ka maimaita kullum har sai ya zama al'ada, har sai ya bi jikinka ka saba da shi. Ka daina jiran motivation domin ba zai kai ka inda kake so ba. Discipline ne kawai zai iya canza rayuwarka idan ka dage. Tambaya ta gare ka shine, za ka ci gaba da jiran motivation ne ko kuma za ka zama discipline? Mutumina, ka yi commenting da discipline a comment section, just kawai ka sa discipline a comment section, sannan mu haɗu a bidiyo na gaba.